A Dauda mun daɗe da ni da shi. Yana min tallan cincin a gidan baban polis, gidan su soja mai gadi a Kotu Road, in ka wuce Premier sai gidanmu. Dauda lokacin da suna min talla sun kai su 11, a cikinsu shine babba.
Uwar ɗakin Dauda Kahutu Rarara ta bayyana, inda ta buƙaci wannan yaron ɗakin ta ya tuna da ita, ta jima tana neman sa, ta ji bayani ana ta Rarara Rarara, ita ko da Dauda ta san shi tun yana ƙarami yana yi mata tallan cincin. Allahu Akbar. Wato Dauda Kahutu Rarara ya jima yana nema fa. Allah ne kawai ya kai damo ga harawa, kuma sai idonsa ya rufe dangane da abin da ya shafi siyasa. Dauda ya kamata ya tausaya ma wannan baiwar Allah, ya waiwaye ta kamar yadda ta zo wannan kafa ta yi jawabi. Zan sanya muku cikakken wannan jawabi da wannan baiwar Allah ta yi. Kuma a daidai wannan gaba zan yi nasiha wa shi Dauda Kahutu Rarara dangane da yadda idonsa ya rufe game da matsalolin Arewa da gazawan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dangane da abin da ya shafi matsalan tsaro, kuma ya fito ka'in da na'in cikin ƙungiyarsa da ya tattara 'yan Kannywood, dattawansu da ƙananansu, ya ɗaura su a kan wato ainihin wannan hanya, ya yi amfani da talaucinsu ta hanyar ba su kuɗaɗe, ɗaura su a kan hanyar tallan wannan gwamnatin. Su ji tsoron Allah, akwai mutuwa a gabansu. Wannan ita ce nasiha ta. Mu saurari baiwar Allah nan.
A Dauda mun daɗe da ni da shi. Yana min tallan cincin a gidan baban polis, gidan su soja mai gadi a Kotu Road, in ka wuce Premier sai gidanmu. Dauda lokacin da suna min talla sun kai su 11, a cikinsu shine babba. Dauda na ji daɗin zama da shi saboda duk sanda ya je garin su zai kawo min albasa in ta masa tsiya. Sai na zo na dawo kuma Kano, na zo na dawo lokacin mun zo na koma gida garinmu, sai na dawo rasuwan kakana. Daga nan kuma na fara aikin aikatau. Daga aikatau da nake yi, ina nan ina nan ina aikatau, aikatan kuma babu nasara a ciki. Sai kuma in ji an ce ai wannan Rara ne. Nace to ai ni ban san sa da Rara ba, ni na san sunansa da Dauda. Suka ce to ai yana mutane abin arziki. Nayi nayi ai min jagora, Allah bai yi ai min jagora ba. An gan shi da ido ma in masa Allah sanya alheri, Allah ya raba shi da mahasada, Ubangiji ya ɗaukaka shi. Ban samu iko ba, sai wannan karan Ubangiji ya kawo ni na da wani bawan Allah ya ce bari ya raka ni wannan gidan rediyo mai albarka. Na zo kuma na samu ɗaukaka, sun kama ni kuma da hannu biyu yanda ban zato ba. Sun haɗa ni da abu mutane da yawa wanda na ji daɗi da su. Sun ce insha Allahu in dai shi ya gane ya ga kukana, in Allah da zai taimaka min matsayina na Maman Aminu a Kotu Road. To duk wanda ya ga wannan bidiyo, wanda ya sanni da Dauda da kuma Maman Aminu, na daɗe ina neman Dauda, dan Allah dan Annabi a taimaka a miƙa min wannan ƙoƙon barana, a taimaka a turawa Rara wannan bidiyo.